Ina kira ga dukkan mutanenmu na ƙasar Katagum da su sani yau ran 29 ga watan Mai, mutanen ɗaya gefen mu fa sun yi shekara 24 suna mulki. To shekara 24 nan yanzu an yi mana cushe, an cusho mana wani da dabara, an tusa mana shi, an ce mana wai shi ɗan wajenmu ne, mu kuma mu san shi. To mu je mu zaɓe shi ya zo ya zama gwamna shekara 8 ya gama, wani ya fito da Katagum a ce kai da Allah baka da hankali ne, ga wani ɗanku yayi. Wannan fa cushe ne za a mana. Ya kamata mutanen ƙasar Katagum gabaki ɗaya ku fito ku nutsu, kada ku yarda da wannan cushen. Ku fito mu yi wanda za mu yi shekara 4 nan gaba da mu jira shekara 8. Yana hawa gwamna a shekara 2 za mu fara bashi wahala, sai ya fitar mana da ɗan takarar gwamna a Katagum, saboda mu ma mu samu mu latsa, mu ɗan ji, mu ɗan lasa, mu ɗan tanda, mu ji me ake jiki ne akai. Domin wannan al'amari idan bauta ne fa muke muku ku mutanen gefen nan, gaskiya mun muku, ya kamata ku tausaya mana, ya kamata ku duba mu, ya kamata ku san mun bi ku, ya kamata ku san mun muku biyayya, ya kamata ku san duk abin da kuka nema muna muku. To ya kamata kuma ku tausaya mana. Ba wai ba mu da wanda ba za su iya mana, muna da masu ilimi wanda 'yan siyasa ne, wasu ma ba 'yan siyasa ba, kuma za su iya riƙe wannan gwamnati. Don haka don Allah mutanen ƙasar Katagum, ina kira gare ku don Allah don Annabi mu nutsu. Ba wai maganar jam'iyya ba ne yanzu, maganar ya za mu yi mu kwaci kai. Wannan ita ce gadar mu ta ƙarshe. In ba mu tsallaka ta gada ba, mu faɗa ruwa. In muka faɗa ruwa kuwa, to kar a ga laifin mu. Mu a matsayin mu na shugabanni mun gaya mutane gaskiya. Don haka ina kiransu ga dukkan waɗanda suka fito suka zaɓe mu, su sake fitowa ma ya fi haka, a fito a zaɓi ƙaura. Allah ya ba mu sa'a. Amin.